بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Muna cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, muna ci gaba da bayanai akan abin da ya shafi wato fa'idojin mayukan da suka shafi wato ɗibbin nabawi. A wannan mako mai albarka, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, za magana akan mai na 11, wato man albasa. Yan uwa, kafin mu ci gaba da bayanai ko kuma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, albasa tana da nau'i nau'i sama da guda biyar. Da yawa dai mutane sun fi sanin wato nau'uka biyu zuwa uku. To amma dai saboda yanayi na lokaci za mu taƙaita akan wato za mu kawo muku kalolin albasa wato kala biyar kafin mu shiga bayani akan fa'idar albasar da kuma yadda za a yi amfani da ita da kuma hanyar da mutum zai bi wato ya yi amfani da ita yadda ya dace da kuma illolin da idan mutum ya yi amfani da ita ba hanyar ta dace za ta iya cutar da shi. Wato qabla bada'atu fawaidil basal, kafin wato mu fara bayani akan fa'idojin albasa, min mustahsan, abin da ya fi dacewa, an uqaddima bi anwa'iha, mu gabatar da wato nau'ukan albasar kamar haka. Na farko akwai albasar ahmar, jar albasa, ga ta kamar haka. Na biyu basal asfar, akwai wato kamar a ce koriya ko kuma asfar abu dai kamar a ce to yellow za a ce ko menene da Hausa. Sai na uku, ga shi dai ga kalar ta dai, basal asfar. Sai basal abyad, farar albasa. Sai kuma basal wato lu'ulu'i, akwai basal lu'ulu'i. Sai kuma na biyar akwai basal akhdar, wato koriyar albasa. Wa takhtalifu hadhihi anwa, wato wa'annan nau'ukan sun sha bamban an ba'da akan wasu sashen su, wato sashen su ya sha bamban da sashi. Farar albasa ta sha bamban da jar albasa. Ga dai kalar albasar, duk da dai an santa, to amma saboda yanayi na wato kalolin albasan da wasu bai sani ba, shi yasa muka nuna su. Na'am, yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice. Sai abin da ya shafi fa'idojin albasa. Lil basal fawaidin kathira aidan nadhkuru minha ma yali. Wato ita ma albasa tana da fa'idoji masu yawa, sai za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, tu'aliju mashakil sartan, wato tana warkar da abin da ya shafi matsalolin wato kansa, ko ta fata, ko ta hanji, ko ta ciki, ko ta mama. Bi anwa'iha ba. Sai na biyu, tu'aliju mardu sukar, tana taimaka abin da ya shafi rashin lafiya ta ciwon shuga. Sai na uku, tu'aliju mardu izam, tana taimaka abin da ya shafi wato matsalar ƙashi. Sai na huɗu, tu'aliju da'aful jinsi, tana taimaka abin da ya shafi raunin mazakuta, wato raunin 'ya'ya maza. Sai na biyar, tu'aliju mashakil bashara, tana taimaka abin da ya shafi matsalar fata. Sai na shida, tu'aliju mashakil shi'r, tana taimaka abin da ya shafi wato matsalar gashi, zubewar gashi, karyewar gashi, wato da dai sauran matsalolin gashi. Na bakwai, tu'aliju mashakil lil hamil, tana taimakawa abin da ya shafi matsalolin wato mace mai ciki. Sai na takwas, tu'aliju mardul qalbi, tana taimakawa abin da ya shafi wato ciwon zuciya ko matsalolin zuciya. Na tara, tu'aliju nuzulatul burud barji, wato tana taimakawa abin da ya shafi yawan jin sanyi. Sai na 10, tu'alijul burud jinsi, tana taimaka abin da ya shafi wato sanyi na mata ko sanyi na mara. Yan uwa masu albarka, tana da fa'idoji da yawa, amma gaskiya mun taƙaita akan guda 10 duba da yanayi na lokaci. Sai abin da ya shafi wato ta yadda za a yi amfani da ita.
Da haka ita ma tana da hanyoyi da yawa, mun kuma tsaya mun taƙaita akan wato hanya ɗaya kacal muka ɗauka. Amma kafin mu yi bayani akan yadda za a yi amfani da ita akan wannan hanya, wato ta matsala abin da ya shafi matsalar fata ko fuska, kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Na'am, istikhdamul basal turuqun kasira nadhkuru minha. Wato albasa tana da hanyoyin da ake sarrafa ta da yawa ta hanyar magani, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Isti'mal bashara, wato ta hanyar matsalar fata ne, fuska ne, ga yadda za a yi amfani da ita. Abubuwan da za a tada, ‘yan uwa masu albarka, na farko za a samu milƙataini min asiril basal, za a samu cokali 2 na ruwan albasa, ko fara ko ja wacce ake girki da ita. Don wani zai ce ko wata za ta ce, malam, to wace irin kalar albasa? Ka ambaci nau'in kalar albasa guda biyar, to wacce daga ciki wacce muke da ita? Don wasu kawai dai kun dai ga kalolinsu, to amma me wasu ba lallai ba ne a iya samun su a nan. Sai abu na biyu, milƙataini min laban, za a samu cokali 2 na nono wanda dai muke sha, nono mai kyau. Sai kuma abu na uku, qatarataini min zaitil atari, za a samu wato wani adadi na mai wanda za a zuba a cikin wannan nonon da kuma wannan ruwan albasa cokali 2, sabida me? Ya ɗan rage wato ƙarfi ko warin wannan albasar. Shi ne malam ya ce liman'i zuhuri ra'ihatul basal, domin ya ɗan rage wato warin wannan tashin na albasa. Misal zaitul khazami, misalin kamar zaitul khazami shine lavender oil, lavender oil ake nufi da Turanci. ‘Yan uwa masu albarka, kun ji wannan. To ya za a haɗa shi? Shine malam ya ce takhlutu hadhihi mukawwanat, za a cakuɗa wannan man da nonon da kuma wannan man, musamman ko wato lavender oil ɗin. Summa yatimmu wada'ahu alal wajhi, sannan sai mutum ya shafa shi a fuska. Bayan ya haɗa wannan nonon da wannan ruwan albasar da kuma abin da ya shafi wato wannan lavender oil ɗin, wa tadlikuhu bi harkatin da'ira, zai sassa shi sosai da sosai a fuskar tasa. Summa tarkul maziji, sannan bayan ya mulke fuskar tasa sosai da sosai, ba wai kawai ka shafa ba, a'a, ya shafa sai ya shiga cikin wato fatar fuskarsa, ya bar wannan abin da ya shafa limuddati 10 au 15 daqa'iq, minti 10 zuwa minti 15. Wa yumkin tikrar hadhihi alqana'a yawmiyan, zai iya yiwuwa ko da yaushe kana yi, kullum ka riƙa yi, lil husul ala nata'ijin afdal, domin ka samu wato natija wacce take abu mai abin dacewa akan abin da ya shafi abin da kake so, wato wannan fuskar ƙuraje ne, matsalar fata ne, pimples ne, duka duk dai matsalar ta shafi fuska da abin da kuma ya shafi ma fatar jiki, mutum zai iya amfani da wannan. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ita ce hanyar da za a yi amfani da shi dangane da gyaran fata. Mai buƙatar wato yadda za a amfani da shi abin da ya shafi matsalolin da muka karanta fa'idojinsa, sai ya mana magana ko ta YouTube channel ɗinmu, ko abin da ya shafi Instagram, ko WhatsApp number mu, ko abin da ya shafi TikTok ko Facebook. Insha Allahu ta'ala a shirye muke. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kar a riƙa yanke hukunci. Kun san muna mu'amala da mutane daban-daban, ƙasashe, garuruwa namu, jihohinmu na Najeriya. Ɗan adam ne ni kamar kowa, dole za a mana uzuri. Wani lokacin za a kira waya ba a ɗauka ba, ko kuma a yi magana ta WhatsApp, ko kuma da ɗaya daga cikin waɗannan kafofin wato na social media, ba a amsa maka da wuri ba, ka ga cewa kamar ko ba a sani ko ana sane aka ƙi amsa maka. Da Allah a yi haƙuri, abubuwa ne sun riga sun yawa. ‘Yan uwa masu albarka, kafin mu je mu yi bayani akan abin da ya shafi wato illolin albasa idan aka yi amfani da ita hanyar da bata dace ba, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar da zarar mun ɗora. Adrar albasal kathira nadhkuru minha, wato albasa tana da illoli da yawa, shi ma za mu ambaci kaɗan daga ciki. Mun kawo illoli guda biyu idan har mutum ya yi amfani da albasa ba hanyar ta dace ba.
Na farko, tasabbub mushkilat muta'allaqa bi nazifi dam. Idan mutum yana yawan amfani da wato abin da yana yawan amfani da albasa ba ta hanyar ta dace ba. Kun san kamar yadda muku bayani, kuma duk bidiyo ina yin bayani a kai. Dan an ce abin nan, duk abin da aka ce yana da fa'ida, to dole za a samu akasin haka, sai an samu kuma illa a tattare da shi. To yana haddasa wato abin da ya shafi nazifi dam, zubar jini. Liza qad yatasabbabu bil basali ahyanan fi mudha'afat sihhiyya misal nazifu, wato wani lokacin yakan haddasa wato linkin ko wata matsala ta ƙara, kana da matsala sai kuma ta ƙara linkuwa, misalin wannan zubar jinin. Lil ashkhas al musabi bi amradi, da mutanen da suna da wasu matsalolin da wannan albasa ba a son a yi amfani da ita. Shi yasa ko maganin musulunci ne, lalle lalle kamar yadda ka san maganin bature, sai ka ji ka bi shawarwarin likita kuma ka nemi wato yadda za ka yi amfani da shi. To shi ma na musulunci, kar ga wani musulunci ne ba da wani illa ko ya sa effect da sauransu, to shi ma yana tasa illa. Duk abin da aka ce yana da amfani sai ka samu akasinsa. Da Allah kar a yi gaggawa wajen haɗa magani. In baka sani ba, ka tambaya, ka tambaya kuma ka yi haƙuri in ba amsa maka tambayar ka da wuri ba, kar a yi gaggawa. Wattarabatin nazifi dam, kuma yana iya bujiro maka da abin da ya shafi zubar jini. Wa tazdadu zuhura hadha an-naw' min mudha'af, kuma cutar za ta iya linkuwa, wato wannan zubar jinin. Da haka a kiyaye. Sai na biyu, kasiri isti'mal albasal, yawan amfani da albasa, yusabbabu ra'ihatun nafsi, kun ji ko, yana haddasa wato warin, wato kamar lumfashi. Duk inda ka je kai kanka za ka ji riƙa jin warin. Za ga akwai wanda suke amfani da albasa da tafarnuwa wani lokacin, ko tafarnuwa za a ga cewa ba za a iya haɗa sahu da su ba. Shi yasa ko musulunci ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in mutum ya ci wannan abu, na farko a sha zuma ko a yi amfani da salad wanda dai muke yayyanka a abinci. Sannan kuma mutum ya daina ma yawan cin ta, ya shiga masallaci, saboda yana zai iya cutar da mutane su kasa samun nutsuwar da za su bauta wa Ubangiji sai da ya dace. Wa jismi, da kuma jiki kariha, abu wanda za ga warin wanda ba a so, ana samun wannan. Ba na manta mu da zuwan da ni Sudan, wallahi 'ya'yan China nan da 'ya'yan Indonesia nan ba za ka iya haɗa wato sahu da su ba, saboda me? Suna yawan cin albasa. Kaga abinci kaɗan amma ga tafarnuwa cikin kofi, albasa. Tabbas sanyi dai sai dai wani ikon Allah a tattare da su, amma dai gaskiya akwai 'yar cutarwa a tattare da wannan abu. Allah dai ya sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kar dai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Sannan kuma albishir ga waɗanda suke ta tambayar mu abin da ya shafi, muna ba da kayayyakin da muke haɗawa namu, wato abin da ya shafi magungunan basir, sanyi, ulcer, typhoid da malaria da sauran magungunan da lokaci ba zai ba mu yin bayani a kansu ba, wato a kan sari. 'Yan uwa masu albarka, muna badawa da izinin Allah. Sannan kuma duk inda mutum yake za mu iya tura masa. 'Yan uwa masu albarka, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, Ashifa'u min kulli da'in ila sam, lallai za mu shirya da ku.